Atisaye na biyu ana kiransa a turance da single leg bridging. Wannan atisayen yana taimakawa wajen haɓaka ƙarfi tsokoki na mazaunai da cinya waɗanda suka zama dole don a daidaita ƙugu, gwiwa, idon sawu da tafiya. An shirya? To mu fara. A kan shimfiɗar atisayen motsa jiki ko katifa mai tauri, ka kwanta a rigingine da gwiwoyinka a lanƙwashe, ƙafafunka kuma a shimfiɗe kan shimfiɗar atisayen. Yayin da ƙafafunka ta hagu take shimfiɗe a kan shimfiɗar atisayen, ka ɗaga ƙafarka ta dama sama daga kan shimfiɗar sannan ka miƙar da ita. Yayin da ƙafarka take ɗage a sama daga kan shimfiɗar, ku danna ƙafarku hagu da ƙarfi a kan shimfiɗar, sai a ɗage ƙugun sama daga kan shimfiɗar har sai jikinka ya miƙe daga kan kafaɗinka zuwa gwiwar da take sama, sannan a hankali a saukar da ƙugun zuwa inda yake. A maimaita sau 10. A tuna da shaƙar iska ta hanci da baki a buɗe da kuma furzar da iska da baki a buɗe. Yanzu kuma ka canza ƙafafu ta hanyar ɗaga ƙafarka ta hagu sama daga kan shimfiɗar. Sannan ka mai da ita yayin da ita kuma ƙafar ta dama take a kan shimfiɗar na tsawon sakwanni 5. To madalla. Ai wannan atisayen iya adadin da za a iya cikin minti 5